'Yan uwa masu girma, huɗuba ta a wannan gaba tare da wannan huɗuba ta farko ce, ba mu saba haka ba, amma yanayin maudu'i na da taken hukuncin zagin annabi. A cewa muka yi hukunci ai. Muna so mu san hukunci daga littafinmu, daga shari'armu. Kai kafiri ba da kai muke ba, yi waje. Mu 'yan gida muke gaya maka mu abin da muka ce mun yi imani. A nan ne kuma za ka iske ayan gwaba na ta faɗuwa. Za ka ji munafinci da yawa yana bayyana kanshi. Ko ina kuke da ayar Qur'ani? Ai duk hadisai kuke ta faɗa. Ina ayar Qur'ani? Za ka ji wani munafiki ya faɗa. Ina ne annabi ya taɓa kashe wani? Babu nasi ɗaya da annabi ya ce shi a kashe wani dan ya zage shi. Haka za ka ji wani munafikin yana faɗa shi kuma da rigar ilimi. Amma haka ɗin yana da daɗi don mutane su ƙara gane, ok, ashe dai ƙarya ce. Timin kaya ne aka kawai. Za mu zo da bayani. Amma bari ɗauko muku daga abin da al'imam Ibn Taymiyyah al-Harrani ya faɗa. Cikin malaman da suka yi rubuce-rubuce akan hukuncin zagin Annabi sallallahu Ibn Taymiyyah dole ka bashi qasabus sabaq, wato ka bashi maƙyangyamar gabaci, 'yan sahun gaba ne. Ɗauki littafin shi As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul. Ka ji wani irin unwani jazzab mai ɗaukar hankali. As-Sarimul Maslulu, wato kan sakali bantarma bahindi ga yawa jini na wuce, zararre akan duk wanda ya zagi annabi. Haka yi wato littafin suna takobi al-maslul, zararre akan wanda zagi annabi kowaye kuwa. Ibn Taymiyyah ya ciro ijma'i na malamai gaba ɗaya akan cewa ijma'i ya kullu akan duk wanda ya zagi annabi kafiri ne murtaddi in musulmi. Wanda ya shakkan kafircin sa shi ma zama dan uwan shi. Qat'an hukuncin za a kashe shi ko ya tuba, ko ya tuba. Amma za a kashe shi ne a matsayin haddi ba ainihin ridda ba. Muddin ya gamsu da cewa abin da ya tuba ya laifi, sai mu ce ka tuba ta amfani ka a can, amma sai ka tafi. Yuqtalu haddan, kuma za a yi mai sallah. Matan za su gaje shi, ƴaƴan shi ƴaƴan shi. Amma wanda ya wannan zagi ya kafe yana musulmi ya ridda ya ki tuba, to wani za a kashe shi ne ridda. Ku gane bambanci tsakanin biyu. Ba za a yi mai sallah ba, ba gado tsakaninsa da, saboda kafiri ne, ba gado tsakanin kafiri da musulmi. Don kusan al'amari ne mai haɗarin gaske. Araftum? Wannan game da musulmi kenan. Ko ya tuba za a ce eh Allah ya karɓa, amma wanda ke da haƙƙin ya yafe maka shine manzo Allah, babu shi. Ta'addanci ne mu ce mun yafe a madadin shi, ka je lahira, amma sai an kashe ka. Gama da ke zamani na munafinci yau, zamani ne kai ya waye, sai ɗaukar lauya, sai ka abin da ya kama da ka duk kwa ƙare, duk za ku yi ku ƙare. Abin da za ku yi ku tsira ku ce muna nan muna lauyancinmu, misali in ma lauyan suna yi kenan, kuma lahirar ba za a je ba, muna nan a nan mu ci gaba da yi. Kuma ku ce ba a rubuta wannan abin da muka yi ba, kuma komai na nan a rubuce. Kullum Allah ya kan yi rubutu. Ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Wannan kenan. Amma sai aka yi ta'arifin to menene ma ɓatanci? Menene ake kira blasphemy? Ɓatanci shine as-sabbu wal ihtiqaru wal izdira'u wal istikhfafu Na'am, wannailu min karamati din. Duk waɗannan kalmomi suke fassara maka abin da ake cewa cin zarafin addini ko kuma blasphemy, kamar da suke faɗa. Duk wanda ya taɓa ya jingina ma Allah baƙar magana ya yi asabu. Wanda ya jingina ma ɗaya daga cikin annabawa, kamar da kafirai 'yan falsafa ke cewa ai annabawa sun zo ne kamar yaro ne ke kuka a ce yi shiru ga kura ta kama ko aikin annabawa ke tsorata mutane kawai suke, amma ba su da dayi lala'ance su. Ko mutum ya kalli wani abu da addini ya mai da shi dole ya ce kai wace da ku dole, shi ma wannan zagin addini. Ko ya ce musulunci zamani ya kamata a yi masa kwaskwari ma ya dace da zamanin yau. Akwai wannan 'yan rajin ai suna nan a jami'o'i, a ƙungiyoyi, a NGO, wasu ma kuna sallah da su, amma abin ya fi ƙarfin su fito su faɗa. Sun san yanayin musulmi ai, sai zamanto ƙafa ɗaya cikin kafirci, ɗaya cikin musulunci. To sai dai yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh ma la yarda min al-qawl. Suna ɓoye mutane abin da ba sa iya ɓoye wa Allah, Allah na nan tare da su lokacin da suke kus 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 cikin dare abin da Allah bai da shi ba. Bayan ga nan ma akwai wanda suke kiransu 'yan hadafa, suna a Misra da yawa sun bayyana. Ka ji sunan musulmi ɗaya ana kiransa Adonis, sunan musulmi ne. In ka ji abin da suke faɗi game da Allah Ƙur'ani, abin zai baka mamaki, ya baka masu tsoro. Ɗayansu ba muna faɗa don muna so ba, amma don ku ƙara sanin kafirai da kafir. Sunanta Nawal Sa'adawi, ta mutu duka duka watanni 3. Suna nan da yawa. Wasu da ake da su a nan gida kila ba su kai ga wancan tsayar ba tukun. Sai dai in kaga kare na sansana takalmi to ɗauka zai wataran. To wannan kenan a dunkule, don muhadara ce kamata ya jilsa mai zaman kanta akan wannan. Yanayin khutuba ba ta ba da isti'abi na annuqat da ya kamata a ɗauko su taɓa alli a kowane irin ɓangare. Amma dangane da kashe kafiri fa, wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, kuna da dalili? Yau dalilai da yawa. Ka je kake kitabul hadith sunan Abi Dawuda, hadisi mai lamba 4361, ku riƙe, da hadisi mai lamba 1070 a cikin sunanin Nasa'i. Tsaya wurin. Abu Dawuda sai ruwaya cewa akwai wani mutum makaho yana da ummul walad, kuyanga da ta haifa masa ƴaƴa. Ya ce amma musulma ba ce, sai dai ahal zimmiya ce. Tana surba ma annabi zagi kullum a kunni shi ce wance ki fa daddara ta ki kullum aikin ta kenan, kafira ce. Ya sa wuka ya kashe ta. Tsaf! Ku ji da kyau, muna da wannan nasin. In kuna tsoron gaya mu duniya ce kan ku bai waye, to ku je ku ta wayewa a gaban su. Ku je ku yi inkarin abin da ya tabbata a hadisi, ku ce babu inda ya tabbata. Ku ci amanar addini. Allah ya ji kan manyan mu, iyayenmu da ke cewa karatun hadisi da aiki shine zama lafiyar musulmi. Ka ji iyayen ƙwarai. Muna kan wannan magana ta iyayen nan, kuma gaskiya suka faɗa. Wannan mutum ya kashe wannan matar. Washe gari annabi ya ce, saboda bai san waye ce, aka ba da cikin ku ina tambaye ku, ya gaya masahabbai, wanda ya san ni shugaban shi ne zai min da'a, ya tashi ya gaya mu waye kashe matan nan. Riwayan Nasa'i sai ce wa idha bihi yatadallalu, haka lafazin Nasa'i. Je ka karanta Nasa'i, shi ne ma babi babu qatl man sabba nabi, haka ya tarjama shi, babi da ke kan wanda ya kashe, wanda ya zagi annabi a kashe shi. Nasa'i ke. Riwayar Abu Dawud sai ce yatazallalu, mutumin ya taso yana tangal tangal dan makaho, ya ce ni ne ya rasul. Yatadallalu Nasa'i 4070, yatazallalu Abu Dawuda 361. Ka riƙe, je ka cross check. Ya manzo, na kashe ta. Innaha kanat tashtumuka wa tasubbu, ana zagin ka ne, ba zan jure ba. Nabi sai a to jama'a, ina shaida muku jinin ta ya tafi banza. A cikin Abu Dawud. Damu hadarun. Ƙaryata hadisin ka ce ba yi haka ba. Je ka Abu Dawud. Ku tsaya annabi ya abu saboda kuna ainihin shayin arna, kuna shayin su, ba ku ji kunyar darajar annabi ba. Kuna kuma zaune akan kujerar manzon Allah, ku ci amana ilimi. To daɗinta jama'a tana gane munafukai da masu rigar ilimi. Mutuncin gaga masu biyu a idanun mutane. Manta da 'yan buyagi masu bin kowane ainihin mai hayaniya da surutu ba a tasu. To hadisi na farko ke, ko hadisai guda biyu, kuma na baku zai ku cross checking. Abu Dawud da Sunan Nisa'i. Wannan matar da jinin banza ne, khalas. Bai ce me yasa ka yaka ba, bai ce me yasa baka zo gare ni ba tukun. Hamasa ta ɗebe shi yayi abin da wannan ke. Na biyu, duk ɗalibin da ya karanta tarihin Banu Nadir a Madina da Banu Quraiza da Banu Qainuqa, Yahudawa ne da cin amanarsu a fili yake. Banu Qainuqa suna da ainihin shugaba, wani mai kuɗi tsoho, Shas ibn Qais. Shas ibn Qais al-Qainuqa'i. Banu Qainuqa suna da kasuwa a Madina, kasuwa sai da gwal. Wannan tsohon bai Yahude, kafin zuwan manzon Allah Madina, ya san Banu Quraiza da Banu wace ce ne, Banu la ba Banu Aus da Banu Khazraj ba su ga mace, musulunci ya haɗa su. Rannan sai shi wannan mutum Shas ibn Qais ya ga mutanen Aus da Khazraj sun zauna malam suna hira suna soyayya. Abin sai bata mai ce, kai, mutanen da musulunci nan ya haɗa su, addinin Muhammad ya haɗa su. Sai ce, kai, tashi ka je ka tuna musu abin da aka yi a yaƙin Harbul Bu'ath. Wani yaƙi ne aka yi, shi ne yaƙin ƙarshe a jahiliya tsakanin Aus da Khazraj. Bu'ath sunan unguwa ne. Ka je ka tuna musu, ai baban kai kashe wani. Ai da yayi kuwa sai suka ɗau makami suka ce za mu maimaita abin da ya faru a jahiliya ne. Annabi ya ce, abi da'awal jahiliya wa ana bayna adhhurikum, me yasa me ku jahiliya za ku yi? Da suka zan shedan ne suka tuba suka rungu a dalilin wannan munafiki ne, wannan bai huɗu. A kansu Allah saukar da aya ta 100 a cikin suratu Ali Imran. Ya ayyuhal ladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafir wa kayfa takfurun. Akan su aka saukar da aya. Banu Qainuqa. Wata mace musulma ta je kasuwar Banu Qainuqa za ta yi cinikin gwal, sai ta da bai hude a kasuwar, ta rufe fuskarta, sai ce ikshifi anna, ki buɗe mana fuska mana. Ta ce ba zan buɗe. Ta zauna tana ciniki, sai ya umarci wani yaron shi daga bayanta, janyo rigarta ka ɗaura da zare a sama. Ba ta sani Allah ya kai mata. Tana miƙewa sai tsiraicin ta bayyana, akramakum Allah. Sai ta sa ihu, sai suka yi dariya, kin ki buɗe mana fuska, ga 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 abin da ya bayyana. Ta yi kururuwa, Yahudi a Madina, waɗanda Allah ba su mai ladabi, ballantana annabin Allah ban tare mutane. Wani musulmi sai kashe shi wannan bai Yahuda, su ma suka kashe shi. Wannan dalilin koransu daga Madina zuwa ga yankin da ake kira Azru'at, Banu Qainuqa. Amma shi wannan Ka'abu ibn al-Ashraf ba Yahudi ne, ɗan kabilar Banu An-Nadir, amma sun ce uwarsa Balarabiya ce ta kabilar Ɗai. Abu Hatim Ta'i ɗan wannan kabilar, shahararren mawaƙi ne. Ba abin da ya bari na cin zarafin Allah, zagi, kuma burinsa sai na ga bayan Muhammadu.
Ce ko ni ko shi. A yaƙi ɗan zamba ne. Sai manzon Allah wata ran ya ce, wane ne zai ɗau min mataki akan Ka'ab ɗan al-Ashraf? Muhammadu ɗan Maslama ya ce, ya manzon Allah, ni na isa maka shi. Mutum Madina. Da shi da Abu Na'ila da mutum na uku ba na iya harawar shi. Suka yi da ba za su iya, suka guntulo kan Ka'ab al-Ashraf. Annabi kuma musu jinjina kan abin da kai ka ce babu inda annabi ya haka kai ma addinin musulunci ƙarya dan faranta ma arnare. Shi yasa arnan su suke yada labarin masu wannan maganan a jaridunsu, saboda abinda Allah ya faɗa ya tabbata: walan tarda anka al-yahudu wal hatta tattabi'a millatahum, hatta tattabi'a millatahum, aya 120 cikin Al-Baqara. Wannan kissa ta kashe Ka'ab dan al-Ashraf, je ka cikin ainihin Sahihul Bukhari, hadisi mai lamba 332 da 331 da 2510 da kuma hadisi mai lamba 437. Duk Bukhari ya kawo su, Sahihul Bukhari. Ba shi ba, almajirinsa Muslim ya hakaito wannan kissa ta kashe Ka'ab, hadisi mai lamba 801. To wani zai ce babu inda annabi ya tabbatar da? Wa kuke so ku faranta wa rai? Wallahu wa rasulu ahaqu an yurdu in kanu mu'minin. Allah ya ce Allah da manzo ya kamata ku faranta musu in kun mu'mine ne. Ashe ma akwai alamar tambaya kan imanin masu wannan bisa. Ka ce ga nasoshi yadda suke, eh, ga su, ba ma inkarin su, sai dai aiwatar da su a zamanin yau wani babi ne ko mai zaman kanshi. Amma ka yi inkarin aiwatarwa, ka tara bala'i goma da goma saboda ƙarancin fikihu da ƙoƙarin faranta munafukai rai. Kuma Allah ce in ka ga sun yarda da kai, to ka zama arne dan uwansu. Kujerar karatu a yau da ka zo da ɓanna, tuntun ɗalibai suna karɓa gane tuntuni. Ku je ku cross checking waɗannan hadisan. Sannan haka cikin Abu Dawuda, hadisi mai lamba 2768, duk sun koro kissar kashe Ka'ab ibn al-Ashraf da izinin annabi da umarnin shi. Jagorar tawagar, ku riƙe, Muhammad ibn Maslama al-Ansari da Abu Na'ila da na uku. Daga cikin kafiran da san annabi aka kashe su cikin Yahudawa akwai Abu Rafi, sunan shi Sallam ibn Abil Huqayq, ba Yahuda ne mai abin hannu. Bukhari ya ambato cikin Kitabul Maghazi, ga hadisan na rututu, hadisi mai lamba 439 da 2022, 3000 afwan, da 323 da 438 da 440. Kitabul Maghazi cikin Sahih Bukhari, mafi ingancin littafi Sahih Bukhari. Ta yaya aka ce bai tabbata ba? Kore hadisi. To kore hadisi an daɗe da samun su Abu Rayya a Misar sun yi wannan tsiyar. Ina Abu Rayya yake? Masu cewa mu bar mu a kawo Qur'ani zalla. Ummu Yaqub ta haka, ita ba sahabiya ce a cikin Bukhari. Dan Mas'ud ya ce Allah wadan annasima wal mustansima, duk matan da suke tsage fuska Allah wadan su. Ta zo da gudu ta ce, kai Ibn Mas'ud, ya kake la'antar masu? Ce ya ke Ummu Yaqub, kin alkunyanta kenan, me yasa ba zan la'anci wanda Allah ya la'anta ba kuma la'anta tana Qur'ani? Ce Qur'ani na karanta shi daga bango har bango, ba ga abin da ka faɗi. Ce la in qara'atihi lawajadtihi, in kin karanta ba za ki samu. Ta ce to ba ni ayar biki ji Allah ce wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullah. Ummu Yaqub ta sallama cikin suratul Hashr aya ta 7. Duk abin da manzo ya kawo muku riƙe, ya kuma su kiran kanku Qur'ani yau. Duk abin da aka ce annabi ya kawo, Allah ce to ku riƙe. To ya kawo mana wannan cikin hadisi.
Imaninku da Qur'ani ba na gaskiya ba, ku yarda da shi ba. Shi ma wannan ya kamata a samu lokaci a ƙara feɗe biri har jelarsa kan wannan matsala ɗin. Karanta Suratul Ahzabi, duk akan su ne. Wannan ke. Ka je ka ɗauko littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn Qayyim al-Jawziyya, kitabun azim, mujalladin sana. Lokacin da aka ci Maka da yaƙi, fatahu Makka ta shekara ta nawa ne? Shekara ta 8. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk kafiran da ke Maka an yafe musu, kowa an manci tunda Allah ya ba da nasara. Yace amma banda mutum shida, banda su, banda mutum shida, in kun gansu ko sun rungume Ka'aba ko kashe su. A cikin Bukhari, Kitabul Maghazi, gashi nan, ku kashe su, kar ku ƙyale su. Ibn al-Qayyim ya koro su waye guda shirin nan? Maza guda huɗu: Abdullahi ibn Khatal, Miqyas ibn Sababa, Abdullah ibn Abi Sarh da kuma Ikrama dan Abi Jahl. Yace ko kun gansu aka ba ku kashe su. Guda biyun an kashe su. Ibn al-Khatal an same shi kuma jikin Ka'aba, sai an kashe. Ibn Miqyas a kasuwa aka gama shi. Ibn Abi Sarh dan uwan Sayyidina Uthman ne. Laifin shi ya kasance yana rubuta ma Annabi wahayi, amma sai ya ridda, sai ya canza wahayi, ya rubuta abin da yake so. Usman ya ce, Allah wadanka dan Abi Sarh, wanda ka zo ka je kafin lokaci ya kure maka. Ya ce, ya Rasulullah, kai masa mubaya. Annabi in ya kalle shi sai ya ce, ya Rasulullah, ina masa kamun kafa. Da kyar ya tsira. Shi kuma Ikrama dan Abu Jahal, da kora ta kora, sai zakara ya bashi sa'a ya gudun fanfalaki fintinkau, ya bar Makka, ya je hau jirgi na ruwa zai gudu, sai iska ta kaɗo jirgin, malam zai faɗi. Sai wani ce, to wallahi ba abin da zai cece ku daga wannan jirgin illa kuma zuwa ga Allah. Sai ce, a to in dai kuwa Allah ne zai cece ni, to ya kamata in kuma gun Muhammadu in sa hannuna a hannun shi in ce na tuba. Ka ji abin da shi Ikrama ke har daga baya zama daga cikin dakarun musulunci. Gashi uban shi kuma dan wuta ne, Abu Jahal, da mata guda biyu, da Saratu da Annabi ce a kashe su. To wai tambayar, ina ne wani ya samu cewa ai babu inda Annabi ya taɓa cewa? Kaga shi kenan ainihin jahilci da rashin ittila'i, ko kuma an sani amma son zuciya da faranta. Allah ka tsare mu da son zuciya. Wannan kenan. Dangane da abin da ya faru a Sokoto satin da ya wuce, a garin Garko na sallar Juma'a bisa gayyatar 'yan uwa mutanen Garko. Muna tafiya sai ga waya daga wani ɗan jarida daga Lagos. Da Turanci yana cewa da Allah an bani waya. Kai, ni ba na hira da ɗan jarida, kaji. Wanda ban san waye kai. I don't know your identity. Sai kama kafa da wata ƙungiyar da na santa a Kano da suka roƙe ni tafsiri fiye da shekara 10. Kan kalla mun san su, to shi kenan. Da sharadi duk abin da na faɗa ku rubuta. Unedited. Kar ku canza. A bisa wannan, to malam, muna tambaya ne, menene blasphemy, menene ainihin batanci? Ko yana tambaya. Na biyu, menene hukuncin ainihin batanci a addini? Na uku, su waye ke da alhakin zartar da hukunci? Tambaya mai kyau. Tambaya ta huɗu, to malam, ya kamata a wurin da ake karatu, College of Education, kusa abin da ya faru a yi wannan aika-aika ɗin. Yace to zan baka amsa, amma na cikin tafiya. To da ban samu lokaci ba sai na shiga shafi na Facebook da Twitter don rubuta amsoshi wasu daga cikinsu. Amma da farko dai, Blasphemy shine ne na ba ku tarihin sa ɗazu. Zagin wani annabi ko inkarin abin da aka sani game da addini. Hukuncinsa ittifaqin musulmi a kashe wanda ya. Ai mun faɗa. Sai dai cikin Aunul Ma'bud, sharhin Abu Dawud, Imamu na Malik yana cewa idan Kirista da bai ya zagi annabi za a kashe shi sai in ya musulunta. Malikun da wasu ke karyan bin shi daga abin da yake. Abu Hanifa ne ke cewa a'a, ba za a taɓa shi ba, ai shirkan da yake yi ba a kashe shi ya fi wannan muni. Ra'ayin Abu Hanifa, Allah ji kanshi, ra'ayi ne da ya titi ƙasa, ba za a kashe shi. Allah ya rahamshe shi ya ƙara mai albarka. Amin. Imamu Shafi'i na cewa in dai zimmi ne, kafirin amana, ya taɓa annabi, to wannan alhakin zimmanci ya rushe. Kamar hadisin Abu Dawuda na wannan makawa da ya wannan mata. Ka ji maganar a'imma. Su zama bi ko maganar wani na baya zamani? Su za ka bi ko maganar iri na da ba kowa ba? Ta su ne magabata sun wuce. Sannan sai masu yawan surutu, maganar su kullun an ɗauki doka a hannu, an yi ba daidai ba, an yi extrajudicial killing, haka suke faɗa da turanci. Extra AJK, mun ji. An ɗauki doka a hannu, mun ji. Ba ma tare ɗaukan doka kwata-kwata. Sam, amma ba ma ɗaukan doka ba manhajin mu ba ne. Muna ma kyamar haka. Shi yasa ko zanga-zanga ba ma yi. Saboda gudun wawaye cikinmu. Kuma na sha faɗa, al'umma in akwai shugabanni jahilai da malamai makwaɗaita da mabiya wawaye da masu kuɗi marowata da 'yan siyasa mayaudara maƙaryata da 'yan boko masu dakon yahudanci, to kun shiga uku so uku. Duk muna da su kuwa. Da haka ba ma tare da ainihin zanga-zanga ba. In gaya muku, 1991, yau shekara nawa kenan? 31. Wani arne daga Germany, wai shi Reinhard Bonnke, ya tinkari Kano, wai zai zo ya bayyana mu'jizar Annabi Isa a Kano. Kuma da ya tashi zuwa, a lokacin muna 'yan jami'a, muna matasa a jami'a lokacin, sai ya zo da suka rubuta takardar gayyata. Kusan da wani ya suka rubuta? Da rubutun ajami suka rubuta. Da rubutun Larabci, amma da Hausa. Kenan suwa ake tsokana? Mu? Inyamurin Sabon Gari mai haɗa shi da ajami? Ashe mu ake targeting. Ba zan manta ba, a lokacin muka yi gangami ire-irenmu, muka je filin sallar Idi Ƙofar Mata 1991. Nan muka yi sallah, muka ce to Allah, wannan annobar bala'i Allah kaɗe mana ita. Iya abin da muka buƙata. Muka ce daga nan za mu wuce fadar martaba sarki mu kai kuka, Sarki Ado Bayero, Allah ji kanshi da tabbi. Ai malam, daga fitowa daga filin sallar Idi, kafin mu shiga Ƙofar Mata, da na duba sai na ga adadinmu ya ninka ya fi sau biyar. Na ce mun shiga uku yau. Buyagi da yawa na matasa zaune gari banza, abin da nake nufi kenan. Aka fara fasa shago, ana Allahu akbar ganima, na ce to mun shiga uku yau. Daga nan dole ka yi kyamar wata zanga-zanga da sun su misali. Abin da nake cewa a nan, me yasa to kuke ta magana kawai akan ai yara ba su yi daidai ba, amma duk kun yi shiru akan ita la'ananniya tsinanniya yar jahannama? Me yasa kuka yi shiru, ya ku munafukai? A inda kuna so ku yi adalci sai ku ce to yara lamarinku da gyara, mu kuma muka ce lamarinku da kyau. Gaya ma kowa dalili, saboda baka ɗauki matakin da ya kamata ba. Idan ka tadda wuta bata ci kowa ba, tana nukurkusan kanta, sai ka watsa mata fetur, sai ta bau ta laƙume ka, sai ka ce wuta kin yi zalunci, cewa kai kai zalunci don kai ka watsa min fetur. Kun gane Hausar? Sam sam ɗaukar doka hannu, we condemn it. Amma wa ya jawo? Duk wanda ya zo gidan mahaifinka ya ɗura masa ashar, ka ce na gode ga wannan ka sha ruwa, to ka zama ɗan akuya. Wallahi ba ɗan mutum kake ba. Ki zo gidanmu Sokoto birnin Shehu da yaranmu, College of Education ba ta federal government ba. Shehu Shagari, kamar baka ce Sa'adatu Rimi ne a Kano. Sa'adatu Rimi ta gwamnatin tarayya ce, tamu ce ta Kano. Ta federal ka je Ƙofar Kabuga FCE na gwamnatin Sokoto ne a nan wurin. Kuma ta faɗi magana baƙar magana da ko ɗan tasha ka gaya mai iya ƙarshen cin mutunci kenan. Sannan duk maganganunku ba ku ce eh Allah wadanta ba. Kirista, kuna shiga mana hanci da yawa, ku shiga taitayinku. Abinda kuke yi kawai ba su kyauta ba, an ɗauki doka dokau. Me kuka faɗa game da ita? Kuma abin haushi, sai ga sanarwa guda biyu, ɗaya da gwamnatin Sokoto, press release. Sanarwar gwamnatin Sokoto ta mafi tsafta a lokacin abin da na gani, dan abin da take cewa, wannan abu za mu binciki immediate and remote causes. To kaga sai hankali ya kwanta, za a binciki dalili na kusa da kuma na nesa. Ko siyasa aka yi, ai sun kwantar da hankali, hukuma za ta yi wani abu. To kusan ba a samun irin wannan kwata-kwata, ko ba shine ɗaya, biyu, uku, huɗu ba. Amma sai dai abin haushi, sanarwa da ta fito daga fadar mai alfarma Sarkin Musulmi, ba mun ce shi ba ne, don shi ya bayani ai da za ka kwanta, hankalinka zai kwanta. Ai ya bayanin wanke kanshi, kuma haka muke tsammani jikan Dan Fodiyo haka. Allah ya ƙara masa kasancewa akan daidai. To amma ai sakatare ne ya sanar cewa Sultanate Council ga abin da ta ce. Me suka faɗa? This gruesome murder, haka suka faɗa, wannan kisa mara kyau. Kuma suka sake faɗa this unjustifiable murder, wannan kisa da ba shi da dalili. Sai suka yi shuru. Ok, shi zagin Annabi is justifiable, yana da dalili kenan. Abin da kuke nufi kenan. Kuma kuna cin amfanin kujeran Shehu Dan Fodiyo ne fa, darajar Manzon Allah ne fa. Ku yi shiru, wannan kin cin amana babba. Ku ba wani arne dama wai shi kuka kuka ya kuka da kanshi da yardan Allah. To wannan bayani ya kamata duk mai imani mai yadda ya fito ya yi balancing, ya ce eh yara, ya kamata komai da komai doka, ku bar gwamnati ta ɗau mataki a kai, ku ga me za su yi tare da ba a yin ku yi haka. To sun san ba za ku yi ba, ba za ku ɗauka ba, darajar annabin ba komai ba ne a gare ku. Abin da halin ku ke nunawa kenan. Ashe ku ne ya kamata a fara ma kai ku kotu a tuhume ku don kun ingiza jama'a kan laifi. Mafi darajar mutum, mafi tsadar halittar Allah aka yi wannan zagi. Ga kuma hujjoji kun ji daga hadisi abin nan ce ko ja baki kuka yi shiru, har yau ba ku la'ance su ba. Da haka suke mana abin da suka ga dama. In dai killing nawa aka yi, nawa aka yi mana a Jos watanni kusan 7 da suka wuce, a bakin nawa aka yi? Alkali soja ne, star general ne ina tsammani, duk suka kashe shi. Me aka yi lokacin EndSARS? Nan ne za ka sami extra judicial killing da yawa. Duk kun yi baki kun shiru. Bari na masu kiran kansu malamai, lokacin da aka yi na Jos suka yi shiru, musu da ɗaukar mataki suka fara magana. Za ka san su daga zantuttukansu, za ka gane su daga mu'amalarsu. Da muku abin da muka sani, latubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu, sai kun yi bayani. To kun ci amana, kun ki bayanin gaskiya. Arna kun fi jin tsoron su. Darajar wannan arniya yar jahannama ta fi mutunci a gare ku saboda mukamin Annabi Muhammadu. Kuma rigar Muhammadun kuke shiga, ana mutunta ku saboda kun ce kuna bin shi ne. Ashe ƙarya ne. Akalla ya bayyana daga cikin ɗabi'unku. Haka duk wanda ya kuskure ya sake cewa kaza kaza, ɗaukan doka a hannu, sai mu ce baka fi mu kyamar doka hannu ba. Tun da muke, kun taɓa ji ana mun ce ku fita ku yi zanga zanga? Yau shekara 20 na mun taɓa? Ba tsarin mu ba ne. Kullum ci aka yi haƙuri, kuma abin da muke faɗin kenan, a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da haƙuri. Amma lokacin da aka kai mutum makura, ya ɗau matakin da kai ya kamata ka taka mai kaki, to kai ne umul haba'ithin fitina ɗin. Abin da muke faɗa kenan, an yi zalunci, ana kuma kan yi. Daga cikin maganin, lalle hukuma ta ɗau mataki nan take.
Wani da ya taho yake ce ai tsarin mulki ya ce wanda ya wannan duka duka ɗaurin shekara 2, shekara 2, sai ce tsarin mulki, Quran is our supreme constitution. Qur'ani shine tsarin mulki musamman da abin da ka faɗa. Ba ka Allah ya ce ba, kuma dole sai an kallo na addinin mu. Ka taɓa jin musulmi ya zagi addinin a ƙasar nan? Ka taɓa ji? Akwai ɗayan mu da zai je Enugu ko Port ya zagi Annabi Isa? To Annabi Isa ma nasu ne ma tukun, tsaye ma tukun, ai ba nasu ma ba ne. Sun ma san shi ne to. Mai bautar kadangare ba za mu zage shi ba. Ka'idar mu lakum dinukum waliya din. Amma ka zo gidanmu, ƙasar mu, yankin mu, haba jama'a. Tsokana ta yi yawa. Ina ma can nesa ne, a'a, Sokoto of all places. Sannan sai ku rufe ido. Muna tsoro kada amana addini ta ci ku. اللهم تولنا في أمورنا. اللهم تولنا في أمورنا كلها.
آمين.
اللهم حبب إلينا الإيمان وزين في قلوبنا يا رب العالمين.
آمين.
ونسألك أن تكرمنا بالتقوى.
آمين.
اللهم كن لنا ولا تكن علينا.
آمين.
اللهم كن لنا تكن يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا.
آمين.
وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا.
آمين.
اللهم سدد خطانا.
آمين.
ويسر أمورنا.
آمين.
وتولى أمرنا.
آمين.
ونور إيماننا.
آمين.
ومن علينا بالهداية.
آمين.
ويمن كتابنا.
آمين.
يا رب العالمين.
آمين.
ووفق إليك دربنا يا رب العالمين.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
آمين.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا عليك توكلنا.
آمين.
وإليك أنبنا. آمين. وإليك المصير. اللهم عليك بالمنافقين.
آمين.
اللهم عليك بالكافرين.
آمين.
Allah, ga ka nan ga masu zagin annabinka. Allah ka daidaita addininsu. Munafukan da suke goyon bayan su, ya Allah ka ƙara tona asirinsu, al'umma su san su.
آمين.
Waɗanda suke kan gaskiya, Allah ka ƙarfafe su.
آمين.
Allah ka ba mu dokoki nagartattu ya rabbal alamin.
آمين.
Samarin masu kaucewa daga hanya kan yin ba daidai ba, Allah ka gyara halayensu.
آمين.
Allah ka sa a yi daidai dan a ga daidai. Saboda ci gaba da rashin ba daidai ba, za a ga ba daidai ba. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وقوموا.